Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan gidan TV mai albarka. Ina muku barka dai da warhaka, ina muku barka dai da wannan lokaci. To da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. Na je wani rahoto game da Muhammadu Isu na cewa wai yana goyon bayan juye wannan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar. To a gaskiya ina zan yi magana ga Tchiani, sam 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 ku ba jahilai ba ne ba, masu ilimi ne, kuma abin da kuka yi akan duka a tsare ki. Ku za ku nutsu da kyau, ku san ma in dai kuka yarda da shi, wallahi an koma gidan jiya, wallahi an koma gidan jiya. Nijar, Faransa tana nan, tunda dai yau ma na ji an yi magana cewa jiya an so a juyin mulki a Burkina Faso. To wallahi wallahi idan kuka yarda da Muhammadu Isu, Faransa tana nan. Kuma wannan tafiyar aka ce ta janye jikaranta, wallahi idan kuka yarda da Muhammadu Isu ba ta bar ba Nijar. Mutukar idan kuka yarda da Muhammadu Isu, kai in dai mutum ɗan tarayya ne kuka yarda da shi, to wallahi kawai maganar Faransa tana nan. Tunda dai ku abin da kuka yi akan gaskiya kuke yin shi, kuma muna goyon baya, kuma mu ma mun gode wa kowa da kowa, muna muku fatan alkhairi akan irin nazarin da kuka yi. Ku sani fa ba yau ba ƙasar mu take cikin wani mawuyacin hali. A lokacin da Tanja ya fara tafiya da ita a daidai, babu wanda bai ji daɗin lamarin ba a lokacin da yana da rai, a lokacin da yana kan mulki. Amma da suka san da suka ga ƙasar za ta tafi, za a ji daɗin lamarin, ƙoƙari suka yi suka kautar da shi da dukkan wasu mutane masu son ƙasa ta tafi a daidai, a ji daɗi a cikin ƙasa irin na sauran ƙasashe. Sai suka yi ƙoƙari duka suka dankwafe wannan abubuwa, wannan lamarurka da ake son Nijar ta ci gaba. Kenan suna son kullum su rinka tafiya suna cewa ai ƙasar su yunwa ake, ko kuma ga matsalar ta shahe su, a taimaka musu. To mun gaskiya ba ma fata haka nan. Kullum muna son a rinka zawa ma wajen mu cikin ƙasar mu ma ana nema ana samu, kamar irin yadda mu ma suke tafiya wata ƙasa suna bara suna ci a taimaka musu. Ba zai yi ba da ƙarfin ka kai ka riƙa bara ga wata ƙasa, shi wancan da ka je mishi bara shi ma ba za a yi gina kanshi Allah ya gina mishi, shi ma za a yi gina kanshi Allah ya gina mishi. Kenan bai kamata ba a tsaya a yarda da azalimi wanda baya ƙauna Allah, baya ƙauna annabi. Ai wannan rashin ƙauna Allah ne, saboda inda yana ƙauna Allah ba zai koma ba yana wani kote kuma wai gashi an zo kan gaskiya lo da ya riƙa wani zungure zungure. A ba zai ba, ba zai ba. A gaskiyar lamari ku dai hukumomin Nijar masu ilimi ne, da ma manyan mu na Nijar da dukkan wasu masu goyon ƙasar Nijar ta ci gaba. A gaskiyar lamari ku tsaya ku yi nazari da kanku, ku san abin da ya kamata, abin da bai kamata ba ku sani. Kamar ni maganar da nake nan kawai yanzu yanzu ne na ji rahoton nan, an ce wai Muhammad Isu yana goyon bayan Nijar. Yana goyon bayan shi Tchiani, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Su kuma sun yi abin su ne kan gaskiya, kan Nijar ta tafi, kan gyara dai Nijar ta gyaru, kowa ji daɗi al'ummar Nijar. Ku yi nazari ku gani, yan Nijar su ne Mali, su ne Libya, su ne Alger, babu ƙasar da babu ɗan Nijar. To yanzu saboda Allah ne wannan daɗi ne ta mana. Kullum kullum ta Allah ana yin rufulan, ana rufulan mutanen mu, ana kawo su Nijar. Kullum kai ana cewa ƙasar ka an kwaso jama'a ka an kawo su, wannan ba abun kunya ba ne ba. Kullum ƴan ƙasar ka sun bar ƙasar ka sun tafi kan hanya, ku kanku ba kwa jin tausayin mu, ba kwa jin tausayin mutane. Ko tausaya ku gani yadda halin da muke ciki. Kenan ku tsaya ku yi nazari kawai akan ƙasarmu, Kada wasu matsaloli sake faruwa. Kuma dan Allah na ina son kar a yarda a sake wani juyin mulki nan gaba wanda dai zai kawo ci kamar wanda zai kawo Nijar ta ci baya. Gaskiya ko tunda dai a yanzu dai Nijar kawai alhamdulillah, tunda dai Allah ya sa Cani ya hau kan mulkin nan, kuma gashi kowa alhamdulillah ya ga dai masha Allah yana kan gaskiya. Kenan kawai a tsaya a yi nazari, in dan zaɓe ma ya zo a tsaya a yi nazari kawai, a san waye ya kamata ya hau, waye ya kamata. In ma shi ne gaskiya kamata shi Cani ya cire kakin shi, in ma ana son a wani, in kuma ga duk yadda za a yi dai sai dai a samu dai mutum dai a ɗora kau sahihi kau.
To wannan kenan mai sauraro, rahoto ka saurara daga bakin ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar wanda ya koka dangane da goyon baya da Mahamadou Issoufou yake shirin bawa Janar Abdurrahmani Tchiani. To mai sauraro, idan har kana da wani saƙo ko kuma wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin namu kamar haka. Al'umma masu turo mana saƙonni, muna godiya tare da fatan alkhairi ga ilahirin al'ummar Nijar da Najeriya da dukkan ƙasashen al'ummar musulmi. Fatanmu dai Allah ya tashe mu alkhairi. To nazari akan wannan batutuwa da wannan malami ya turo mana, kamar yadda kuka ji, saƙo ne muhimmi wanda tun bayan da tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou ya bayyana goyon bayansa ga juyin mulki ga kuma sojojin juyin mulkin, wato ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya fito ya ce yana goyon bayan mulkin da kuma shugabanci da kuma tsarin Janar Abdurrahmani Tchiani a makon da ya gabata nan, wanda kuma tun a farko bai fito ya ayyana hakan ba, sai daga bayan nan ya fito ya ayyana wannan batu na goyon bayansa ga Janar Abdurrahmani Tchiani. To hakan ta jawo dai ake ta wakaci wa tashi, wasu na tofa albarkacin bakin su kamar yadda kuka ji dai wannan bawan Allah shi ma ya tofa, inda suke zargin cewar Mahamadou Issoufou ba mutum ne na gari ba, kuma ba mutum ne wanda Janar Abdurrahmani Tchiani zai goyi baya ba har su zo su haɗa hannu da ƙarfe a jagoranci jamhuriyar Nijar. To hakan ba daidai ba ne. Mahamadou Issoufou ɗa ne ga 'yan Faransawa, don haka ba cinya ba kafar baya idan har aka goyi baya Mahamadou Issoufou ya ci gaba da tofa baki don kuma tsoma baki a cikin gudanarwar gwamnatin Janar Abdurrahmani, to tabbas ba za a haifar da ɗa mai ido ba, domin Mahamadou Issoufou ba mutum ne wanda za a tafiya da shi ba cikin jagoranci da kuma gudanarwar mulki na tsari da kuma ƙa'ida da kuma adalci, kamar yadda dai kuka ji wannan bawan Allah shi ma ya faɗa. To Mahamadou Issoufou dai yana shan cari yayin da ya fito ya bayyana goyon bayansa ga Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda al'umma ba su amince ba, ba sa goyon baya daga jamhuriyar Nijar ɗin. Kowa na ganin cewar munafurci ne da kuma wata maƙarƙashiya da yake shirin shiryawa, don idan har ya raɓi gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani komai na iya faruwa. Faransawa na iya ƙara dawowa. Ba ana murna cewar jakadan Faransan ya tafi ba, sojojin na shirin su ma su tafi. To wannan za ta zama cewar Mahamadou Issoufou yana ba da liket da wasu al'amura na gudanarwar gwamnatin Abdurrahmani Tchiani, muddin idan Abdurrahmani Tchianin ya amince masa ya shigo cikin gwamnatin, kamar yadda dai al'umma suke ta faɗa, suke ta ganin cewar kar a sake Janar Abdurrahmani Tchiani ya amincewa Mahamadou Issoufou. To wannan dai saƙo ne daga wannan bawan Allah, kuma mun idda fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya shiga lamarinmu ya kawo mana ƙarshen dukkan matsaloli da fitintunu. Mai sauraro, idan kana da wani rahoto kamar yadda muka faɗa, ko kuma wani bayani, ko kuma wani bidiyo da kuma audio da kake ganin cewar batu ne na gari da kuma batu ne na ci gaban ƙasa, ma iya ji ko kuma mu saurara ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mai sauraro, ka iya danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Fatan mu dai.
Da ilahirin al'umman musulmi da ƙasashen al'umman musulmi. Allah ya kare mu, ya tsare mu da munafukai da kuma azzaluman shugabanni. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Mai sauraro, bisalam, sai mun ji daga gare ka, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.